Assalamu alaikum wa rahmatullah, 'yan uwa abokai, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A kwanaki na gabatar muku da wani sabon website mai suna Epsonite. So wanda na ce ku yi rijista da su, duk wanda ya rijista da shi zai samu token mai suna James. So amma akwai abin da ban yi muna bayani a shi wannan website din dangane da shi, kuma wannan bayanin da ban yi ba, so kasancewa airdrop suke kawa lokaci zuwa lokaci, su kuma wannan airdrop din da suke kawa yana ƙara ba damar a tara daloli sosai a shi wannan ainihin website din. So a kwanaki da kafin na bidiyon da ban yi bayani ba a can, ni ma ban san da wannan airdrop din ba sai daga baya. So akwai wani airdrop da suka kawo mai suna PHY. So an yi listing nashi ne akan MEXC. So kafin a listing na wannan airdrop din, sun buƙaci a yi swapping din wannan token din na James zuwa wannan PHY din. So a lokacin da ya shiga MEXC Exchange, so bayan an yi listing nashi ya fito a 0.03. So da ya fito, tun da ya fito a 0.03 nan har yanzu tashi yake. Idan ku kula, a yanzu har ya kai 0.07 kamar da kuke gani ya kai, kuma har yanzu tashi yake. Abin da ya kamata ka yi idan har ka yi rijista da wannan website mai suna Epsonite ɗin, so kada ka bari ka bar wannan Gems ɗin, ka yi swapping wannan coins ɗin naka, ka yi swapping ɗin wannan Gems ɗin naka zuwa PHY, wannan token ɗin da aka bata. Wallahi tun da aka yi listing nashi, tun da aka yi listing na PHY ɗin nan, wannan coins ɗin har yanzu tashi yake, bai sauka ba. Har yanzu ba a dumping nashi ba, har yanzu tashi yake. Duk idan na samu token ɗina mai suna Gems, swapping ɗin shi nake zuwa wannan sabon coins ɗin da aka yi listing nashi. So haka kai ma zaka dinga bi, duk idan ka samu Gems ɗinka ka bi ka yi swapping nashi a domin ka ke tara dalolin ka suna tashi a kowane lokaci. Wallahi har yanzu tashi yake wannan coins ɗin. So a wannan bidiyon zan yi guiding ɗinku da wanda ya ma san yadda ake rijista da wanda bai san yadda ake rijista ba. Zan yi guiding ɗinku step by step akan yadda ake rijista da komai da komai. Amma kafin mu wuce kai tsaye da bidiyon, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like na wannan bidiyo, sannan kuma ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka haka, duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko ka tsaya kasance da ni step by step a wannan bidiyo, ka kalli bidiyon daga farko har ƙarshe, dan kar ka skipping din gurin da zai matuƙar amfani a gare ka, ba kalle shi ba ka zai ka rasa wani abu a shi wannan bidiyo, domin zan mana bayani cikakke insha Allah.
Okay. Da farko na ajiye muku link a descriptions na wannan bidiyo wanda zaka taɓa kan description maka taɓa sunan bidiyo nan, zaka samu wannan link din mai suna Epsonet, zaka taɓa shi ka je ka register. Link kuma na biyu, zaka iya ka join na Telegram channel namu domin kake samun update a kan lokaci. Zaka nan link ɗinka kamar haka. Bayan ka danna akan link ɗinka kamar haka, zai kawo ka inda zaka zo ka cike wannan form ɗin. So abu na farko da zaka yi, register ba wani wahala ba ne idan ka tsaya ka fahimci bidiyon nan yadda ya kamata. So zaka nuna akan misali, zaka zo ka zaɓi country idan ƙasar ka inda aka ce enter phone number ɗin kamar da zaka zo ka misali ga wata code ɗin wata ƙasa na ya kawo mana, zaka zo ka nuna kan wannan code ɗin ka zaɓi ƙasar ka Najeriya misali haka. So ni ina Najeriya, ko akwai ƙasashe da dama wanda suke amfani da wannan website din, zaka yi amfani da kowane ƙasa kake, ba za a rasa ta ba insha Allah. So ni ina Najeriya, zan zaɓi Najeriya a nan gurin kamar da ku gani. So ga ƙasa ta Najeriya, sai in danna ta kamar haka. Sai ka zo ka saka lambar ka, kar ka cire zirin farko a number da zaka sa. So sai ka saka ta complete. Bayan ka saka ta complete a nan gurin kamar haka, bayan ka sa number ta complete a nan gurin kamar haka, sai ka zo ka danna inda aka ce send verification code. Bayan ka tabbatar ka sa lambar taka kenan, bayan ka danna akan send verification code nan, za su turo maka wani code, za su tura maka a WhatsApp naka, ko kuma su kira ka, ko kuma su tura maka ta text message. So bayan sun tura maka, zaka zo ka danna ina ka ce verification code ɗin a nan baya, zaka zo ka saka wannan code din. So wannan invitation code din zaka rabu da shi, shi zai baka damar samun wannan gems guda 2000, gems guda 2000 idan ka yi register. Sai ka zo ka danna ina ka ce enter password ɗin nan, zaka zo ka kirkira password. Password din ana buƙatar ka dan sa strong password, misali in sunanka Ahmad, misali ka dan sa irin misali ko star ko hash, sai ka sa suna ƙaramin baki da babban baki, sai ka haɗa da numbobi a gaba. So shikenan, za ka ga register ka tayi. Sai ka danna akan register button ɗin a ƙasa, za ka ga register ka tayi successfully. Ni ina da account, zan yi login na account ɗina kamar yadda kuke gani. So zan yi login na account ɗina kamar haka. So kamar yadda gani, zan yi login na account ɗina kamar haka, zan yi putting na password ɗina, zan yi confirming na password ɗina kamar yadda kuke gani. So shikenan, bayan ka confirming na password ɗinka, ga wani captcha verification code nan. Wannan captcha verifying ɗin nan zai buƙaci ka ɗan yi verify ɗin nan. So sai ka danna ina ka ce verify a human ɗin nan kamar yadda gani. So bayan ka ɗan yi verify ɗin nan ya ɗan yi successfully kamar da gani. So zaka zo ka danna ina ka ce login. Bayan kana akan login kamar haka, za ka ga login naka ya successfully. Abu na farko da za ka yi, so za ka ga za su baka tokens guda 2000. So zaka zo ka ina ka ce, so wannan daily sign ne da ake yi. So zaka ga wani guri ina ka ce my gems, za su baka token tokens guda 2000 a nan wanda yake available ɗin nan, gems ɗin nan a nan gurin. So abin da aka yi, zaka zo ka danna kullum, kowanne rana 24 hours zaka ke shigowa cikin wannan masa din, ka danna aka ce sign in ɗin nan. So ni na riga na dan yi, zaka ke danna shi, zai ke baka point guda 400, token coin ɗinsu mai suna Gems guda 400 a kowane rana. So bayan sun baka wannan token ɗin mai suna Gems, sai ka zo ka danna wannan arrow da ke sama, wannan arrow da ke sama zaka zo ka taba. Bayan ka danna wannan arrow kamar haka, Zaka zai kawo ka menu nasu. Bayan ya kawo ka nan gurin, zaka zo ka ina ka ce invitation rate nan. Bayan kana akan invitation rate nan kamar da gani, so zaka danna akan invitation kamar haka. Bayan kana, zaka zo kai copy na wannan link din. Wannan link din, kasancewar a da na ce muku suna karɓan fake referral, amma a yanzu sun gane ba sa karɓan fake referral. So abin da zaka yi shine zaka shiga WhatsApp group ko kuma status ko kuma Facebook group. Zaka je ka, idan ka shiga Facebook naka, zaka dan searching hanyoyin samun kuɗi online ko kuma online make money haka ko kuma crypto. So duk dai wanda kai searching, zaka abin nan, za su baka group wanda za a baka damar ka ke tura sa ka ta sharing na link ɗin nan. So wannan na ɗaya daga cikin hanyoyin da ake samun kuɗi a shi wannan website din na inviting. Sai kuma hanya ta biyu wanda zaka ke, misali idan ka samu token naka mai suna Gems ɗin nan, misali zaka zo ka shiga my asset ɗin nan. So idan ka samu wannan token din da ka samu na welcome bonus mai suna Gems, abin da zaka yi shine bayan ka samu wannan token din mai suna Gems din, so kar ku wasa da wannan token din da ya nuna maka. Duk idan ka samu token ɗinka mai suna Gems, wannan token din da kuke gani a nan na saman nan shine Gems, wannan na farkon nan. So wannan na biyu shine kuma PHY ɗin nan, wanda gaya muku an yi listing nasa kwanan nan, wanda kuma har yanzu tashi yake. Abin da ya kamata kai, duk idan ka samu token naka mai suna Gems, kar ka sake ka bar shi a Gems ɗin nan, ka yi swapping nashi zuwa PHY ɗin nan. Wannan coins din na gaya muku a kowane lokaci tashi yake, har yanzu kuma tashin yake. Zaka zo ka danna ina ka ce flash swap ɗin nan, wannan flash swap ɗin nan da ke nan sama da ke ƙasan nan, wannan flash swap ɗin nan kun gansa, shi za ku taba. Bayan kun taba akan flash swap ɗin nan, so misali tokens ɗin ku gashi nan shine Gems, gashi nan na zaɓi shi a Gems misali, dama already gashi nan shine a Gems a farkon nan. In ba shi ba ne suka mai da shi Gems, sai ka danna maximum. Gashi nan na zaɓi maximum gaba ɗaya nake so. Sai in zo ga wadan arrow na a nan sama. Bayan wannan ɗan arrow shi zan taba in je in nemi wannan tokens mai suna, wannan coins ɗin mai suna PHY. Zan danna wannan ɗan arrow da ke gani, wannan ɗan arrow, so zan taba shi kamar haka. Bayan taba shi kamar haka, so idan baka same shi a nan ba, sai ka shiga can kai dan scrolling, dan scrolling har sai ka zo wajen wannan coins din mai suna PHY. Zaka taba kan coins din kamar haka. Bayan ka taba kan coins din kamar haka, so za shi ma gaba ɗaya nake so in mai da shi maximum, gaba ɗaya nake so in mai da shi. So ga nan Gems guda 5,912 za a bamu wannan, ga adadin abin da za su bamu nan. Sai ka danna akan confirm. Sannan kuma idan za ka confirming na wannan tokens, akwai fees da ake charges na 2% na abin da za ka yi swapping in zuwa wannan tokens din. Kar ka damu da wannan fees din, domin tashin da yake ba na wasa ba ne. Za ka danna akan confirm. Bayan kana akan confirm, sai ka danna akan confirm ɗin nan, za ka ga ya swap successfully. Shikenan kai swapping nashi, shikenan wannan Gems din ya koma. Idan na koma a shi menu, za ku ga wannan token din, wannan abin nan Gems din ya koma babu, ya koma iya PHY coins. Kamar da gani gashi nan ya koma iya PHY coins, kuma a kowane lokaci tashi yake, kuma tashin ba na wasa ba. Ka jarraba ka gani, zaka ce na gaya maka. Kuma ku yi wasa da wannan wajen invitation reward ɗin nan, shi ma yana ba da damar samun kuɗi sosai a shi wannan website din. Duk idan ka samu kai inviting na friends, shi ma ka ce ma wani ya gayyato wani. Misali yanayin tsarin inviting nasu, misali idan ka gayyato mutum a level 1 mai suna Gems guda 1000, so idan wancan shi ma je gayyato wani, zaka samu 600. Haka haka level ya kai level 3, idan wancan shi ma je gayyato wani, akwai adadin reward da zaka samu a ƙarƙashin sa.
In ka ji dan wannan bidiyo, ka danna alamar liking. Idan kai bakon zuwa ne a wannan channel, ka danna alamar subscribe. Muna godiya da kasancewa da kai da Uzairu TV Village. Sai idan mun haɗe da ku a bidiyo na gaba.
Let the animal.